A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga nan Nurul Haq News. Yan uwa, biyo bayan karatun da na yi a baya, nazarin siyasar duniya, kashi na 16 da kuma kashi na 17. Na yi bayani inda na alakanta rarrabuwar kawuna da muke fuskanta a cikin addinin Musulunci da wasu manya-manyan hukumomin leƙen asiri guda uku. Hukumar leƙen asirin Amurka CIA, da kuma hukumar leƙen asiri ta Isra'ila wato Mossad, sai kuma hukumar leƙen asiri ta Ingila wato M16. Na alakanta rarrabuwar kawunan musulmi da waɗannan hukumomi guda uku, a inda aka ji a wani guri na tsine wa Ingila albarka. Mutane sun damu ƙwarai da gaske akan in buɗe musu yadda alaƙar addinin Musulunci take da waɗannan miyagun hukumomi. Yaushe aka ƙulla wannan al'amari? A ina aka ƙulla? Kuma ta ya za mu gane? Wannan su ne kalar tambayoyin da mutane sukan turo min domin neman ƙarin ilimi kan wannan al'amari. Kuma na fahimci ba sun yi tambayar ba ne domin ta'anniti, a'a, sun yi tambayar ne domin neman ilimi. Amma ‘yan uwa, a cikin duka waɗannan hukumomi guda uku, daga waɗannan ƙasashe guda uku, Birtaniya, Amurka da kuma Isra'ila, za ku ji ƙasar Birtaniya na tsinewa albarka, ban tsinewa ragowar ba. Bayan dogon nazari da na yi da kuma tunani zuzzurfa, wannan ya tilasta min ɗauko wani tsohon rahoto da karanta shi ga al'umma. Za a fahimci yadda Birtaniya ta yi duk mai yiwuwa gurin yaƙar wannan addini da kuma lalata mana wannan addini. Sai dai sai an yi haƙuri da sauraron wannan rahoto saboda yana da matuƙar tsayi, amma kowa zai amfana. Duk wanda ya saurare shi ya daure ya je har ƙarshensa, to gaskiya zai amfana. Duk da bana jin zan iya kammala shi lokaci guda, amma dai wanda duk Allah ya taimake shi kunnuwansa suka isa har ya saurari wannan rahoto daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, wallahi ‘yan uwa, zai gane wasu abubuwa masu yawan gaske. Zai ji ma kamar ba a wannan duniya yake rayuwa ba. Wasu za su fashe da kuka, wasu za su kwana ba su yi bacci ba, wasu ma za su rasa me za su ce. Al'amarin bai shafi wata aƙida ƙwaya ɗaya ba, ya shafi duka Musulunci ne. Domin wannan rahoto ba a gina shi don bayyana wata aƙida ƙwaya ɗaya ba, an gina shi ne kawai don rusa addinin Musulunci ta kowace fuska. Wayannan manyan farƙoƙi da muke da su, sunna da Shi'a, wanda a sunna akwai ɓangaren sufaye da ɓangaren malamai da kuma ɓangaren Wahabiya. Duka waɗannan ɓangarori, ‘yan uwa, wannan rahoto ya taɓa su. Idan ka ji an taɓa ɓangaren ka, to ka yi haƙuri, kai ma naka ɓangaren iya nan tafi, shi ma nashi ɓangaren iya nan tafi. Za ku ji makircin da Yahudawa suka zuba a kowace firka. Sai dai a yi haƙuri da yanayin kalaman da za a ji a cikin rahoton, saboda ba musulmi ne ya rubuta shi ba. ‘Yan uwa, zan karanta rahoton Mr. Hempher, wani jami'in leƙen asirin ƙasar Birtaniya. Ya wallafa wannan rahoto a tun shekara 1868. Ga ‘yan uwa masu son su karanta tushen labarin da kuma ingancinsa, za a iya zuwa Google a rubuta "Memoirs of Mr. Hempher, the British Spy to the Middle East", ko kuma a rubuta "Confessions of British Spy". Idan aka tura, za a ga wannan bayanai, za kuma a ga ingancin bayanan a Google. Za a gani a Wikipedia. Idan an tafi can ƙarshe, za a ga references, ma'ana hujjoji da kuma dalilan da aka dogara da su da kuma tushen bayanin har guda 11. Kuma uwa uba, an samu ma manyan malamai sun yi rubuce-rubuce, an kuma fassara wannan rahoto a manya-manyan yarukan duniya. A shekarar 2001 aka fassara wannan rahoto zuwa yaren Turanci. Idan kuma mutum yana buƙatar sanin ko kuma ya samu PDF ɗin ne ya karanta rahoton kai tsaye, to idan ya rubuta sunan rahoton wanda na faɗa a baya, sai ya rubuta PDF a gaba. To insha Allahu PDF ɗin zai bayyana, sai ya downloading, sai kuma a sha karatu. Maɗaba'antar Haƙiƙat Kitab da ke Istanbul ta Turkiya su suka fara fassara shi a shekarar 2021, afuwan shekarar 2001, daga yaren Turkanci. ‘Yan uwa, Mr. Hempher wani jami'in leƙen asiri ne wanda yake aiki ƙarƙashin gwamnatin Birtaniya, kuma Birtaniyan ta ƙyanƙyaso shi ne da shi da abokan aikinsa don su shigo cikin wannan addini su yi leƙen asiri, sannan kuma daga baya su ɓullo da hanyoyin lalata wannan addini da kuma kayar da daular Usmaniya wato Ottoman Empire. Wannan balahira ta fara tun shekarar 1710, hijira tana da shekara 1122. Zan fara karantawa daga sashi na biyu, Saboda kanan labarin kai tsaye fara. Sashi na ɗaya gabatarwa ce da wasu bayanai da nan gaba za mu cin musu. Duk dai ina haka ne da in takaita rahoton kada ya nisa da yawa. Duk dai da na san mai nisan ne. Mr. Hempher ya fara cewa, in the 1710, the Minister of Commonwealth sent me to Egypt, Iraq, Hijaz and Istanbul to act as spy and to obtain all necessary information which will be sufficient for the breaking up the Muslims. A shekarar 1710, Mr. Hempher ya ce, Ministan Birtaniya na Commonwealth, ma'ana ƙasashe rainon Ingila, ya tura ni zuwa ƙasar Egypt, Iraki da kuma yankin Hijaz da kuma Istanbul. Na yi aiki a matsayin ɗan leƙen asiri don na samo dukkanin wasu muhimman bayanai wanda za su taimaka domin karya addinin Musulunci. The ministry appointed nine more people full of agility and courage for the same mission at the same time. Ma'aikatar ta ƙara naɗa wasu mutane tara daɗi a kaina da cikakken shiri tare da ƙwarin gwiwa, an ba mu aiki iri ɗaya kuma a lokaci guda. In addition to the money, information and maps we will needed, we were given a list containing names of statesmen, scholars, and the chiefs of tribes. I will never forget when I said farewell to the secretary. He said, "The future of our state is depend on your success. Therefore, you should exact your utmost energy." Wannan tafiya muna buƙatar kuɗaɗe, bayanai da kuma taswira. An ba mu jadawalin sunaye na manyan mutane a ƙasar da manyan malamai da kuma shugabannin ƙabilu. Ba na mantawa da wata magana wacce sakatarenmu ya faɗa min a lokacin da muke ban kwana da shi, inda ya ce, "Ku sani, goban ƙasarmu ta fa dogara ne akan nasarar da za ku samu." Kun ga iya sanar da shi cewa idan suka faɗi, to goban ƙasarsu ta rushe. Saboda haka dole ku yi aiki iyayenku ku tabbatar da cewa kun yi nasara. Mr. Hempher ya ci gaba da cewa, I set out on voyage to Istanbul, the center of Islamic Caliphate. Beside my primary duty, I was to learn Turkey very well, the native language of Muslim there. I had already learned in London a considerable amount of language of Iranian, yet learning a language was quite different from speaking that require a matter language like its native speaker. Na hau jirgin ruwa zuwa Istanbul, wacce nan ce cibiyar addinin Musulunci na wannan daula, domin gudanar da aikace-aikacen da ya kai ni. Na koyi yaren Turkanci, na fara yin shi tun a London, na kuma san wasu kalmomi na yaren Iraniyanci, amma kun san koyon yare da kuma yin su a cikin masu shi da bambanci. The latter requires a duration of time as several times as long as this. I had to learn Turkish with all subtitles. Let the people should suspect me. Na ɗauki shekaru na tabbatar da cewa na iya wannan yare na Turkanci, saboda kada mutane su zarge ni yayin da na fara aiki na. I am not anxious that they should suspect me, for Muslims are tolerant, open heart, benevolent, as they have learned from their Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai dame ni ba sosai wai ko za su gane ni ko kuma za su tuhume ni. Musulmai suna da cikakkiyar kula da kuma buɗaɗɗiyar zuciya da karamci kamar yadda suka koya daga annabinsu sallallahu alaihi wasallam. They are not skeptical like us. Ba fitinannu bane ba kamar mu. After all, at that time, Turkish government did not have an organization to arrest spies. Bayan duka wannan ta faru, a daidai lokacin da muka shiga wannan yanki na daular Ottoman Empire, ita kanta gwamnati ba ta da wata hukuma da take sa ido domin kama 'yan leƙen asirin daula. Mr. Hempher ya ci gaba da cewa, after a very tiresome voyage arrive in Istanbul, bayan 'yar tafiya mai wahalar gaske, jirginmu ya isa gabar Istanbul. I said my name was Muhammad. Na bayyana da suna Muhammadu. And began to go to mosque, Muslim temples. Na fara da shiga masallaci, guraren bautarsu mai alfarma. I like the way Muslims observe discipline, cleanliness, and obedient. Al'amarin ya bani sha'awa yadda musulmi suke gudanar da al'amuransu da ya shafi tarbiyya, tsafta da kuma girmama na gaba, wato biyayya ga junansu da mutuntawa. For a moment, I say to myself, why are we fighting these innocent people? Bayan na zauna cikin su ɗan wani lokaci, na ga ɗabi'unsu, na tambayi kaina cewa, me isa muke rigima da waɗannan mutane, waɗanda babu ruwansu da komai? This is what our Jesus Lord advised us? Na ƙara tambayar kaina cewa, yanzu wannan shine abin da Ubangiji Jesus ya ɗora mu a kai? But I at once recovered from this diabolical thought and decided to carry out my duty in the best manner.
Amma dai nan take na da cikin hayyacina, na yi watsi da wannan raye-raye da zuciya ke min, na yanke shawarar in fuskanci aiki na kawai ta yadda ya dace. In Istanbul, I met an old scholar named Ahmad Effendi. A Istanbul, ‘yan uwa, na gamu da wani dattijo, dattijon malami, wanda ake kiran shi da suna Ahmad Effendi. Laƙabin Effendi laƙabi ne na girmamawa, kamar a Turanci a ce Sir. With elegant manner, open heart, spiritual limpidity, and benevolence. Mai kyakkyawar ɗabi'a, buɗaɗɗiyar zuciya, mai kyakkyawar ruhi, mai karamci. None of our religious men I had seen could have equal to him. Babu ɗaya cikin malaman addinanmu na Kiristanci da na taɓa gani wanda karamcinsa ya daidai da wannan bawan Allah Ahmad Effendi. This person endeavored day and night to make himself like Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. According to him, Muhammad sallallahu alaihi wasallam was the most perfect and highest man. Whenever he mentioned his name, his eye will become wet. I must have been very lucky, for did not even ask who I was, where I was from. Wannan bawan Allah Ahmad Effendi ya kasance yana ɓata darensa da rana, shi burinsa ya kwaikwaita irin ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina iya tunawa duk lokacin da ya ambata sunan Annabi sai idanuwansa su ciko da ƙwalla saboda tsantsar ƙaunar da yake masa. Na ci sa'a wannan malami bai tambaye ni ni waye ba, bai kuma tambayi daga ina nake ba. He will address me as Muhammad Effendi. Ni ma ya nemi laƙabi da Ahmad Muhammad Effendi. He will answer my questions and treat me with tenderness and with compassion. Duk sanda ya tambaye ni ko na tambaye shi, yana bani amsa cikin girmamawa da karamci da tausayawa. He considered me a guest who had come to Istanbul to work in Turkey and to live in the shadow of Caliphate. Yana kallo na a matsayin wani mutum da ya shigo ƙasar Istanbul domin yi aiki ƙarƙashin inuwar Caliphate, ma'ana daular Musulunci. One day I said to Ahmad Effendi, "My parents are died. I don't have any brother and sister, and I haven't inherited any property. I come to the center of Islam to work for a living and learn Quran al-Karim and the Sunnah, that is, to earn both my bodily needs and my life in hereafter." He was very delighted with this word of mine and said, "You deserve to be respected for the three reasons." I am writing down exactly what he said. Wata rana na cewa Ahmad Effendi cewa iyayena sun rasu, ba ni da ɗan uwa ko ɗaya, kuma ban gado ta dukiya ba. Na zo tsakiyar daular Musulunci ne domin in zauna in koyi Alƙur'ani mai girma da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na zo na mori in nemi duniyata, sannan kuma in nemi rabo na lahira. Wannan dattijan malami Ahmad Effendi ya yi matuƙar farin ciki da wannan kalmar da ya ji daga gare ni, ya kuma ƙara da cewa ka cancanci abubuwa na girmamawa har guda uku. Mr. Hempher ya ce, bari in rubuta abubuwan da ya faɗa min ɗin nan guda uku don ku sani. Ahmad Effendi ya ce wa Mr. Hempher, ɗan leƙen asiri na Birtaniya wanda ya canza suna zuwa Muhammad. Wannan dattijo ya ce masa, "You are a Muslim, all Muslims are brothers." Kai musulmi ne, kuma dukkanin musulmi ‘yan uwan juna ne. Abu na biyu, you are a guest. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam declared, "Offer kind hospitality to our guest." Na biyu, kai bako ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci musulmi cewa ya karrama da kuma girmama baƙonsa. Abu na uku, in ji Ahmad Effendi, you are to work, you want to work. There is Hadith Sharif stating that a person who works is beloved to Allah. Wannan hadisi, afuwan, abu na uku ya ce ka zo kana son aiki, kuma akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk mutumin da yake son aiki to masoyin Allah ne. Mr. Hempher ya ci gaba da cewa, "These words pleased me very much. I said to myself, will that there were such bright thought in Christianity? Two, it is a shameful there are any in it." Wannan kalmomi nashi sun matuƙar burge ni, sun kuma ratsa ni, har na faɗa a raina cewa yanzu akwai irin wannan kalmomi masu daɗi a cikin addinin Christianity na gaskiya haka? Zai da zama abun kunya a ce babu su a cikin Christianity. I said to Ahmad Effendi, I wanted to learn Quran al-Karim. He replied that he will teach me with pleasure and began to teach me Surah Al-Fatiha. He will explain me the meaning as we read. I had great difficulty pronouncing some words. In 2 years, I read through the whole Quran al-Karim. Before each lesson, he will make me an ablution, also command me to ablution. He will sit toward the Qibla, the Kaaba direction, which Muslim pray toward, located in Mecca, and then begin the teaching. Na faɗa wa Ahmad Effendi cewa ina buƙatar a koyar da ni Alƙur'ani, Sai ya amsa da cewa zai koya min Alkur'ani cikin sauƙi. Ya fara koya min Suratul Fatiha, inda yana koya min kuma ya min bayanin ma'anar da take kunshe da ita. Ko da yake akwai kalmomin da suka wahalar da ni, amma dai cikin shekara 2 na karanci Alkur'ani baki ɗaya. Kuma duk sanda za mu yi wannan karatu, sai shi Ahmad Effendi ya alola, ya kuma sa ne alola, sannan mun fuskanci alƙibla, sannan mu fara karatun. During my stay in Istanbul, I spent night in Moon. I spent the night in a room I had rented from a man responsible for the service in a mosque. This attendant's name was Manwar Effendi. Marwan is the name of one of Sahaba, companion to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. The attendant was a very short-tempered man. A lokacin da na shafe a garin Istanbul, ina kwashe dare na a cikin ɗaki. Na karɓi hayar wani ɗaki a hannun wani mutum wanda yake kula da hidimar masallaci. Sunansa Marwan, mutum ne mai saurin fusata. Ina zaulayarsa da cewa idan na haifi ɗana, zan sa masa irin wannan suna na Marwan, saboda Marwan babban mayaƙi ne a musulunci. Marwan yakan shirya mun walima a gida, musamman a ranar Juma'a da bana zuwa aiki. Ni kuma ina amfani da wannan dama don in sha labari daga gare shi. Ranar Juma'a ne kaɗai bana zuwa aiki, saboda a sati ina zuwa aikin kafinta a gurin wani kafinta mai suna Khalid. Shi ma wannan kafinta yana yawan gaya mun alfarma da kuma kimar Khalid bin Walid, yana kuma tabbatar min da cewa babba ne ba cikin sahabbai. Khalid ya kasance mutum ne mai tsauran ra'ayi, amma dai ya nuna yardarsa gare ni, ya kuma amince da ni. Duk da wani lokacin nakan tambayi kaina me isa ya yarda da ni, amma nakan ba kaina amsa watakila saboda yawan biyayyar da nake masa. Khalid baya son bin shari'a a ɓoye, amma yana bayyana wa mutane cewa yana son bin shari'a, amma haƙiƙanin gaskiya a ɓoye baya so kuma ba ruwansa da shari'ar musulunci. Yana yin sallah in ta kama shi a cikin mutane, amma ba ni da garanti akan ragowar, ko yana yi ko baya yi. Ina karyawa a shago da safe bayan na fito daga masallaci da asuba kenan. Da yamma bayan na dawo daga shago, wato aikin kafinta, zan koma makarantar Ahmad Effendi don mu ci gaba da karatun Alkur'ani, hadisai da kuma naƙaltar Larabci da yaren Turkanci. Iya yaren Turkanci da Larabci iya ɗaukan mu awa 2 a kowace rana, kuma duk Juma'a ina kai wa Ahmad Effendi sadakar sati-sati. Lokacin da wannan shehin malami ya lura da ni, ya lura da biyayya ta gare shi da kuma mai da hankali na kan abin da na zo yi, ya kuma lura cewa ba ni da aure, sai ya faɗa min cewa ya kamata ka yi aure, kuma zan baka ‘yata ka aura. Ban karɓi wannan damar da ibani ba, malamin ya ci gaba da dagewa akan lallai sai na yi wannan aure, har ya kawo min hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa aure sunnata ne, wanda baya son sunnata to baya tare da ni. Da wannan malami ya matsa min, sai ni yanke bashi shawarar cewa ai malam, ni ban da lafiya, ina da matsala a na mazantakata, saboda haka ba zan iya aure ba. Bayan na kwashe shekara 2 a wannan gari, na sanar da wannan dattijo Ahmad Effendi cewa zan koma gida London. Wannan malami ya ce, me zai mai da kai? Bayan ka ce baka da uwa, baka da uba, baka da ‘yan uwa, baka da wata dukiya da hagada. Ka zauna a Istanbul, a nan za ka samu duniyarka, a nan za ka samu lahirarka. Ahmad Effendi ya ƙara da cewa zai ma iya bani gida ko kuma zai gina min gida a cikin Istanbul, duka dai dan na zauna. Amma ni abin da yake ruɗata shine ina buƙatar na koma London dan na je na kai rahoton bayanan da na tara akan abin da ya shafi daular Usmaniya, sannan kuma na karɓo sabon oda ko sabon umarni na ci gaba da aikina. A duka zamana a Istanbul, lokaci zuwa lokaci ina tura bayanai na rahoton abubuwan da nake samu duk wata-wata zuwa ga ma'aikatar ƙasashe renon Ingila. Ina iya tunawa lokacin da za mu faro wannan aiki, an gaya min cewa ba fa ni kaɗai aka turo ba, an turo mu lokaci guda da kuma aiki iri ɗaya. Ina kwaɗayin in je in kai aikin da aka tura ni don in karɓo sabon umarni. Ina jin nauyin wannan aiki, ina jin kamar duniyar ce gaba ɗayanta aka ɗora ta a kaina. Ina tuno bayanan bankwana da muka yi da sakatarenmu, kyakkyawar goben ƙasarmu tana da alaƙa da wannan aikin da muke. Idan mun yi nasara, goben ƙasarmu ta yi nasara. Idan mun faɗi, goben ƙasarmu ta faɗi. Na lallaba Ahmad Effendi akan cewa lallai zan je London amma zan dawo. Cikin karayar zuciya, wannan shehin malami ya ce yana kira na ɗansa, ya min addu'a, ya ce Allah ya zama tare da kai. Idan ka dawo Istanbul ka samu na mutu, ɗana ka tuna da ni, ka karanta mun ko sura ɗaya ce, hadiya ga ruhina, ka karanta mun suratul Fatihatul Kitabi, hadiya ga ruhina. Za mu haɗu a ranar alƙiyama a gaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Indeed, I felt very sad too so much so that I shed tears. Na ji baƙin ciki sosai na rabuwa da shi, na ji damuwa sosai, har idanuwana sun ciko da hawaye, amma dai nan take na daure, Na tuno kishin ƙasata wanda ya kawo min da wannan tausayin. My friends had returned to London before I did, and they have already received a new directives from the ministry. I, too, was given new directives upon return. Unfortunately, only six of us were able to return. Abokaina sun riga ni dawowa London, kuma har sun karɓi sabbin umarni don ci gaba da aikinsu. Ni ɗin ma an bani sabbin umarni da zan ci gaba da aiki da kansu. Sai dai abin takaici, mu shida ne kawai muka samu nasarar dawowa. Sakataren mu ya gaya min cewa ɗaya daga cikin mutanen da aka tura mu a ciki, an tura ɗaya daga cikin mu ƙasar Egypt, amma shi ya musulunta, ya karɓi musuluncin gaskiya, kuma iya can a Egypt ɗin a zaune. Sai dai sakataren namu ya ƙara mana da cewa har yanzu bai tona mana asiri ba, duk da ya karɓi musuluncin. Shi kuma ɗayan ya garzaya zuwa ƙasar Rasha ya gudu. Dama asalinsa mutumin Rashan ne. Shi kuma na uku ciwo ya kama shi ya rasu a wani gari da ake kira Imara kusa da garin Bagadada. Na hudun kuma mun tura shi Yaman, amma dai rahoto ya zo mana cewa Yamane sun kama shi. Bayan 'yan kwanaki an kira mu an karɓi sakamakonmu na baka da baka bayan wanda muke turowa duk wata-wata, kuma an karɓi rahoton, an sarrafa shi, an tantance rahoton, sannan an bayar da maki, inda na kasance ni ne na uku a cikin waɗanda aka ba wannan maki. George Balcourt shine na ɗaya, Henry France shine na biyu, ni kuma Hempher ni ne na uku a cikin wannan jadawali. Na samu nasarar koyon Larabci sosai, na kuma koyi Turkanci sosai, na kuma san ilimin Alkur'ani da shari'a. Sannan mun ƙara yin taro na biyu inda muka zama da babban minista da kuma sakataren wannan hukuma akan hanyoyin da muke kallo za a raunata wannan empire sakamakon zaman da muka yi a cikinsu. Da farko ƙasar da an tura ni ne in koyi yare, in koyo wa'annan yaruka shine main primary abin da aka bani. Yanzu kuma an ji cewa har na iya Qur'ani, na kuma san ilimin addini. Minista ya ci gaba da cewa da na san da wannan labarin da kai dan ba na ɗaya, amma mun yabawa ƙoƙarinka. Kowannen mu ya fara ba da bayanan hanyoyin da yake ganin za a bi don a karya wannan daula a kuma ci ƙarfin musulunci. Mr. Hempher, hanya ta farko da ya fara bayarwa ita ce to discover Muslims' weak point and the points through which we can enter their body and separate their joints. Indeed, this is the way we beat the enemy. Dole ne mu fito da hanya mafi rauni a cikinsu, mu fito da daidai gaɓar da take da rauni na musulunci, ta wannan gurin za mu shiga, mu kutsa cikin jikinsu, sannan mu farfasa jijiyoyinsu, mu kuma karkaɗe gaɓoɓinsu. Wannan ita ce hanya ƙwaƙwara wacce za mu iya dukan maƙiyanmu da ita. ‘Yan uwa, abin da yake nufi a nan shine, kada a fito a yi gaba da gaba, a'a, a cikin musuluncin za a ƙyanƙyaso wasu waɗanda za su zama wa musuluncin masifa. Allah ya sa an fahimci wannan gabar. Na biyu ya ci gaba da cewa dole ne a samar da wasu gurɓatattun musulmai waɗanda za su kasance ko dai ba musulmin ba ne ko kuma musulmin ne amma su kasance su ne wannan hukuma ta mu aiki ne. Na zauna a London har na tsawon wata 6, in ji Mr. Hempher. A wannan lokacin ne aure. Na auri matata Maria Shevi a wannan lokacin ina da shekara 22, ita kuma tana da shekara 23. Ita ma dai matar tawa ma'aikaciyar hukumar leƙen asirin ce. Na zauna da matata na tsawon wata 6, na ji rayuwa mai daɗin gaske, saboda na fito daga gurin da ban saba rayuwa a cikinsa ba, na dawo inda nake rayuwa, kuma a yanzu kowane lokaci ina jiran umarni daga ma'aikatarmu domin na koma aikina. Gashi mata tana da tsohon ciki, kuma ina matuƙar son a ce ta haihu a gabana na ga ɗana. Ina cikin wannan taraddadi sai ga umarni daga ma'aikatarmu cewa lallai ana buƙatar in tafi Iraki. Na ji takaicin zuwan wannan umarni ƙwarai da gaske, ni da matata muna ta kuka na rabuwanmu, amma na girmama aikina kuma ƙalubalen da ƙasa ta take ciki da kuma aikin da nake wa ƙasar. Daga ƙarshe na yanke shawarar in aiwatar da umarnin ma'aikatarmu, na kama hanya sai garin Basra ta Iraki. Basra wani gari ne, babban gari, wanda da yawa daga cikin musulminsa 'yan sunna ne, sai kuma Shi'a, amma dai Shi'a ɗin ba su kai sunna ɗin yawa ba. Basra gari ne da yake ɗauke da Larabawa da yawa da kuma mutanen Fasha, wato Iran kenan, sai kuma ƙaramin adadi na Kiristoci. Wannan shine lokaci na farko da na haɗu da mutanen Shi'a, wato mutanen Fasha. Mr. Hempher ya ce, "Let me touch upon Shi'ism and Sunnism." Bari dai ɗan bambance muku me ake nufi da Shi'a, me ake nufi da Sunna. Shiites say that they follow Ali ibn Abi Talib, who was the husband of Prophet Muhammad's daughter Fatima, and at the same time, Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fraternal first cousin. They say that Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam appointed Ali and the other 11 imams, Ali's descendants, were to succeed him as the caliphate. Su mutanen Shi'a suna zaune a matsayin cewa su mabiya ne ga Aliyu ɗan Abu Talib, wanda shi miji ne ga ‘'yar Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam As-Sayyida Fatima, sannan kuma ɗan baffan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Su ‘yan Shi'a ɗin sun ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa Aliyu da kuma imamai 11 ‘ya'yan Aliyun dai a matsayin kalifofi a bayansa sallallahu alaihi wasallam. Mr. Hempher ya ci gaba da cewa, "In my opinion, the Shiites are right in the matter pertaining to the caliphate of Ali, Hassan, and Hussein. For as far as I understand from the Islamic history, Ali was a person with the distinguished and high qualification required for caliphate." Mr. Hempher ya ce a ra'ayinsa Shi'a su ne akan gaskiya akan al'amari na halifanci, musamman akan halifancin Aliyu da halifancin Hassan da kuma halifancin Hussein. Ya ce kamar yadda ya nazarta daga tarihin Musulunci, Alin ya kasance shi ne mutumin da ya cika dukkanin wata ƙa'ida da kuma sifofi da cancanta da kalifancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nor do I find it alien for Muhammad sallallahu alaihi wasallam to have appointed Hassan and Hussein as caliph. What make me suspect, however, is Muhammad sallallahu alaihi wasallam having appointed Hussein's son and the eight of his grandsons as caliph. For Hussein was a child at Muhammad sallallahu alaihi wasallam dead. How did he know he will have eight grandsons? If Muhammad sallallahu alaihi wasallam was really a prophet, it was possible for him to know the future by being informed by Allah subhanahu wa ta'ala, as Jesus Christ had divined about the future. Yet, Muhammad sallallahu alaihi wasallam prophethood is a matter of doubt to us Christians. Mr. Hempher ya ƙara da cewa, saboda idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa Hassan da Hussein a matsayin kalifofi, abin da yake bani mamaki ne kuma a cikin wannan shine, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah a daidai lokacin da Hussein yake ɗan ƙanƙaninsa, ma'ana ƙanƙantar shekaru. Mr. Hempher ya ci gaba da cewa, ta yaya ya kuma aka yi wannan annabi ya san cewa wannan jika nashi Hussein zai haifa masa jikoki har guda takwas a gaba kuma a matsayin imamai? Mr. Hempher ya ce, "If Muhammad was really prophet," idan dai annabin Muhammadu annabin na gaskiya ne, it was possible for him to know the future. Wannan mai yiwuwa ne gare shi don ya san me za a yi gobe. By being informed by Allah subhanahu wa ta'ala, ta hanyar Allah ya sanar da shi abubuwan da za su faru goben, kamar yadda yake sanar da Annabi Isa, wato Jesus, ya riƙa ba da labarin abubuwan da za su faru a gaba. Mr. Hempher ya ƙara da cewa idan al'amarin ya tafi a haka, to shi kenan, amma in ya saba wa haka, to akwai shakku a cikin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin su Kiristoci. Mr. Hempher ya ci gaba da cewa, "I was always made observation and research in order to elicit the truth about the Prophet Muhammad prophethood." Kowane lokaci nakan mai da hankali wurin bincike da nazari da kuma gwargwaje ayyuka don na gano kuma na naƙalto haƙiƙanin gaskiyar annabtarsa sallallahu alaihi wasallam. I asked Ahmad Effendi several times when I was in Turkey, yet I did not receive satisfactory answer from him, either to tell me the truth. I avoided asking Ahmad Effendi question directly related to this matter, lest they should become suspicious about my ethnic. Na taɓa tambayar Ahmad Effendi lokacin da ina Turkiya kan wannan al'amari, iya nufin al'amarin halifancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mr. Hempher ya ce ba na samun gamsasshiyar amsa akan tambayar da na yi. Ahmad Effendi ya ƙi sanar da ni haƙiƙanin amsar. Saboda haka, ni ma sai na janye ƙudurina tambayarsa kai tsaye musamman akan al'amura da suka shafi wannan al'amari, saboda kada tunaninsu ya gano ni, wanda kuma zai ɓata min aikina. I think about the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam very much. No doubt Muslim believe he is a prophet about whom we have read a book, about him we have read in books, yet being a Christian, I do not believe in his prophethood. It is doubtless that he was very much superior and Genesis. Ina zuzzurfan tunani akan Annabi Muhammadu. Babu shakka, Musulmi sun yarda shi annabi ne, kuma sun yarda da annabtarsa. Amma in ka duba a cikin wasu littattafai da mu Kirista muke dubawa, ya ce shi bai yarda da annabcinsa ba.